Mu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Dausayin Waraka, wanda muke tattaunawa game da nasarorin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A yau mun karɓi bakuncin shugaban karamar hukumar Dawakin Tofa, Honorable Ado Tambaikwa. Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
Alhamdulillah, muna godiya.
Masha Allah. Me kake gani game da nasarorin mai girma gwamna da ayyukansa a karamar hukumar ka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A bismillahi, a karamar hukumar Dawakin Tofa, wacce Allah bani iko nake jagoranta karo na biyu a mulkin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Kadimul Islam, Kadimul Ilimi, Kadimul Zumunci, Kadimul Aiki. Muna godiya ƙwarai da gaske akan abubuwan da yawa wannan karamar hukuma tamu mai ɗimbin albarka. Na farko, a bismillah, kamar da raya kamar karkara da aika da ya mana, wani sai dan gaya muku wasu kaɗan daga ciki waɗanda aka yi mana a lokacinsa. Na farko, muna da aiki wanda ya shafe over 1.7 billion naira, wanda ya taso tun daga titin Ɗanbatta, shine ya taso ya taho ya titi ya haɗe da titin Tattarawa, ya haɗe da titin Katsina Road, wanda project ɗin yanzu yana nan is about almost 90% completion, 90% an kusan gama wannan aiki. Na faɗo muku da aikin hanyoyi tukuna kafin mu je waɗansu abubuwan. Na farko, na wannan aiki da ya mana, shi ya mana aikin Dungura, yana nan da daƙaƙƙen hanya, yana mana 5 kilometers road a cikin garin Dawakin Tofa, wanda alhamdulillah ma is about almost 85 to 90% completion. Bacin dama can ni ma'aikacinsa ne, alhamdulillahi, shi ne ya titin da ya taso tun daga kwana Babura Kunya ya dawo har Gezawa. Mai girma gwamna na kwamishina shi ya yi shi. Ya taso ya dawo ya mana wannan tun daga cikin garin Dawanau, wanda ya haɗa titin Katsina Road, ya haɗa da titin cikin garin Dawakin Tofa. Mai girma gwamnati yana kwamishina works shi ya mana wannan aiki. Wannan hanyoyi a yanzu da nake baki labari, ga asibitin Dawakin Tofa, da Cottage Hospital ne, ya mai da General Hospital. Duk wasu facilities da kika sani wanda General Hospital yana da shi, alhamdulillah muna da shi. Wanda mu ɗin yanzu a sakamakon wannan yasa muka ɗauki, ita ƙaramar hukuma ta ɗauki nauyin abin da asibitin. Duk mutumin da za a je a wa operation, ko mace na haihuwa, ko na ƙaba, ko na duk wani operation da wani magani, duk wanda ya zo mutum usulin dan usulin karamar da hukumar Dawakin Tofa, mu ma muka ba da gudunmuwar mu, magani, operation kyauta muke.
To ya aka yi aka samu wa'annan nasarorin duk daga matsalar tattalin arziki da ake fama da shi a wannan ƙasa ta ma baki ɗaya, bayan jiha kenan?
A to, ake san kowane ne shi Allah Ubangiji ya mu da yi mu ɗaya ba. Kuma ina baki wani abun tarihi da al'ajabi. Ke kanki ki tsaya ki ga a jihar Kano aikin da mai girma gwamna yake yi da sauran jihohi, ya aka yi gwamna, mai girma gwamna yake waɗannan aiki a Kano, in kika je Katsina ba ki samu ba, in kika je Sokoto ba ki same ba, in kika je Jigawa makwabcin ba ki same ba. To ya danganta ga determination, tunda Allah ya halicce shi yana da zil din cewa ya zo ya taimaka al'ummarsa da ke shugabanta. To haka mu ma, tunda mu muka ga shugaban mu, jagoran mu a Dawakin Tofa, shi ne irin waɗannan halayensa, muka koyi roƙi Allah Ubangiji mu ma ɗora mu akan waɗannan halayensa. Kuma alhamdulillah Allah ya ɗora mu akan halayensa inda na taimaka al'umma. Saboda ina ga miki a zuwa wannan ɗin nan da muke ciki, bacin waɗannan titina da gadar Tofa, wata gadar Tofa mai tarihi ta Watari, wala wannan gwamnan shi ya yi ta. Duk gwamnati suka zo ta gagare su, amma Allah bai nasara saboda Allah ya ga zuciyarsa. Kuma sai da baki labari, ki tafi gadar Thomas, in kin yi jin labarin Thomas, Watar Thomas. To gwamna, mai girma gwamna a lokacinsa su suka zo suka yi waɗannan, ita ma ta ba da irin waɗannan matsala kamar Watare, dan kishiyoyi ne. Dan mu a tarihi da muka fito dama an ce Thomas Watare ruwan su ma da baya haɗuwa.
To, ita ma dai a cikin local government
Duk a cikin lokacin da Dawakin Tofa take. Kuma alhamdulillah ya yi su successfully, ya ɗora kwalta ya bi ta kansu. Bacin muna da fitulu iya adadin gasu nan tun daga Dawanau, street light gasu nan ana sa mana su har cikin Cikin garin Dawaki. Ko yanzu ka je cikin garin Dawaki ka ɗauka kamar bayana ce, an sa ko ina ga titina, complete drainage system da komai. Kuma yanzu alhamdulillah na so in daɗa miki da wani kilomita wajen 10 sha wani abu yanzu ne ya sa ana nan ana feasibility studies ɗinsa, wanda ta tun daga cikin garin Dawaki sai da ya kulla ya haɗe da Bagwai, ƙaramar kuma Bagwai.
Na'am.
So irin waɗannan abubuwa da mai girma gwamna ya mana, sai dai kawai mu masa addu'a tsakaninmu da shi, mu ce masa iyayen da ya taimaka wannan al'umma tamu ta ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, duk abin da ya mai na alheri shi ma Allah ya sa ya tsince shi a Aljannatul Firdaus.
Mu da ɓangaren albashi da ake biya ga ma'aikata. Mutane suna cewa ƙananan hukumomi ba sa biyan albashi da kansu, ba sa iyawa. Sai dai tare da gwamnati ta taimaka musu.
Yes.
Ya abin yake?
Wannan gaskiya ne, saboda ni ma'aikaci ne a local government, tun daga deputy HOD na zo HOD ne, director na zo ne kantoma, yanzu nake chairman. Saboda duk wani abubuwa na local government babu wanda ban sani ba.
Dama dai ita local government din already an gama nuna a ciki kenan.
Eh, alhamdulillah, komai gaskiya alhamdulillah.
Komai nata ma an san sa. Na.
Shi problem din da ya sa su duka ciyamomi da suka sani, musamman na cikin birni, sun fi kowaɗanne matsala.
To fa.
Da yana baki kamar Tarauni, su Gwale, matsalar da ya faru su tun initially wanda su ba su so abin ɗinsu ba.
To kamar yaya suka fi kowanne matsala su wanda suke cikin kewayen birni? Na'am.
Mu da muna karkara tun lokacin muna local government, mutanen da suke ɗauka ma'aikata a Tarauni misali, idan suka ɗiba sai su yi mana wayo su tura mana su ƙauye.
To.
Saboda yawancin su idan suka dawo albashi suke dawowa a yanzu. Saboda yawan ma'aikatan su sun ninninka namu na wajen gari.
To su local governments ɗin da suke ciki kewaye da birni ba sa iya biya ne suke tura ma'aikatan su ƙauye?
Ba idan sun ɗauka opportunity ne wanda ka samu kai ma za ka yi, ni kai na samu wannan opportunity zan yi shi. Sau dalili a yanzu kamar Tarauni har yan cika musu wajen over 60 million naira suke iya biyan albashi da gwamnatin jiha ake tura stabilization account. Daga nan ake tura musu su municipal, su Gwale da Alafi da Nasara kawai ina ganin ba su da wannan matsalar.
Mu koma ɓangaren halayya ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A mutanen da kamar waɗanda za a ce ban san shi ba ne irin yadda suke kallon halayyarsa.
To alhamdulillahi, shi wani jagora namu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi kan wani irin mutum ne
To fa.
wanda Allah ya hore masa wata zuciya ta zama da ɗan adam.
Allah.
Saboda wallahi ina gaya miki gaskiya, ni shi ya kawo ni local government,
Masha Allah.
kuma ni training ɗinsa ne, saboda zaman da muka da shi, irin haƙurinsa da yadda yake zamantakewa da kowa.
Na'am.
Duk wani nan ma da suke ta surutu a game da shi, billahi la ilaha yaransa ne, kuma shi ya upbringing nasu politically, educationally, whatever it is. So da shi duk abin ya san cewa ga kana na mutum da duniyarsa, amma sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa, sosai.
Shi ya ɗaga su kenan suka zama waɗansu kuma suka dawo suna ci masa dunduniya?
Dan da bayani dan dai gidan ba zai abu nan ba, tun lokacin da ni ina riƙa, shi ma mai gina Kwankwaso yana riƙa, ni da shi mun ya zuwa gidan wajen kwamishina, wajen sa yana kwamishina Mr. Box, shi ya bringing up mu tare da shi.
Na'am.
Duk taimakon da ke zambani wallahi shi ya ba da shi a siyasa ta Kano a yanzu da ake rigimar nan.
Na'am.
Kuma babu, duk ya san ni, ya san irin halayen mutane, amma ba ruwansu, zai jawo ka ya zauna da ka duk da halinka.
Na'am.
Saboda Allah ya hore masa irin wata zuciya wacce mu gaskiya bisa billahi amma yan zamani yanzu ba mu iya yin ta ba. Saboda yanzu ya san cewa ba ka ƙaunar sa din, wallahi zai jawo aiki da kai ya gama da kai lafiya, ba abin da ya dame shi.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillah ko ina muka je muna alfahari da shi da iyalansa a irin gudunmuwar da suke ba mu da al'ummar jihar Kano da sauran jihohi, ba ma na Najeriya ba, na ƙannar barin jihohinmu irin su Nijar da sauransu.
Na'am.
Duk gudunmuwarsu ba irin wajen, musamman harkar addinin musulunci. A Nijar ina yanzu gina masallaci da makarantu yake taimaka musu. Ki je a nan jihohin Kano da ki ga masallaci da makarantun Islamiyya da kullum abin da yake buɗe. Saboda haka ga Allah duk wani mai nufinsa da wannan, ko saboda waɗannan abubuwa da yake na alkhairi kan musulunci kaɗai, wallahi ina gaya miki ba wanda zai iya cin masa.
Mai girma ciyama. A ɓangaren 'yan adawa wato hamayya, Kwankwasawa sun yi shirin cewa sai sun ɓarar da mulkin ku ko kuma sai sun ɓarar da tafiyar ku gaba ɗaya. Ya kake ganin wannan abu?
Alhamdulillah, gaba bai ga mu gaba zuciyar mai girma gwamna Dr.
Na'am.
Abdullahi Umar Ganduje, ita Allah ya gani da irin alherin da yake cikin zuciyarsa da shi da iyalansa. Allah duk wani mugun nufi, ba irin mugun nufin da ba a yi masa ba. Shi kada wannan ya ga mutanen jihar Kano abin nan ɗin su tabbatar cewa wannan bawan Allah duk yanda za su yi, wallahi saboda zuciyarsa ta alheri yasa duk wanda ya nufi da wani mugun nufi wallahi yake take shi. Ina gaya miki, lokacin da muka wato 1997 98, na zo ina local government, lokacin da shi kansa mai girma gwamna kansa Kwankwaso zai je Minister of Works ya same shi da motarsa ta farko, wata Mitsubishi ce wacce ba director na campaign shi Kwankwaso, Mahmud Baba ɗan garinmu ne, ya bahi Ganduje ne sai musu ita, ya ba su sabuwa kyauta.
Na'am. Na'am.
Amma da aka zo ana tafiya ana tafiya, yana bayan kwamishina.
Kuma a lokacin yana matsayin kwamishina.
Eh, duk abubuwan da ake a lokacin wannan su DPN su waye da sauransu, shi yake finance ɗinsu directly or indirectly.
Na'am. Na'am.
Suka zo suka yaƙe shi. Aka zo aka yi firamare, lokacin da aka zo a PDP Ganduje zai ci zaɓe, hima Kwankwaso ya tsaya, wasu suka shigo suka yi abin nan ɗinsa. It's a long story anyway, honestly.
Haka.
Amma duk da haka mutumin nan ya bawa Allah
Allahu akbar.
saboda halayensa yasa su kansu sun buga, sai da su kansu wani suna cewa wani irin mutum ne wannan, sun manta da irin alheri tsakaninsa ne da Allah da ya shi. Saboda duk mutumin da yake kyautatawa al'umma dan Allah, yake zuwa yake musuluntar da shi kansa, yanzu gidan bai san irin maguzan da ya musulunta ba, bai san irin yawan masallatai na juma'a da na hamsa salawati ya yi gina ba, bai san iya makarantu na islamiyya waɗanda ya gina jihar Kano ba, ban da sauran jihohi.
Wato bayan masallatai da makarantun Islamiyya har da awa yake turawa a yaɗa.
Yau za ki ce wa to sosai kuwa. Kuma yau ne za ka zo kai a human being ka ce za ka yi adawa da wannan mutumin, kai za ka yi nasara in dai ka san me addinin musulunci, me yawan hidimar da ake wa addinin musulunci. Kuma duk wanda ya wannan wada Allah ce shi yake ka kare shi. Saboda ina tabbatar da mutane su zo su goyi bayan wannan bawan Allah, su ci gaba da masa addu'a kamar da muke masa don a ci gaba da samun nasara da moriyar demokradiyya. Kuma ina tabbatar miki akan haka mu ma dora mu, ni da na shigo karamar hukuma, lokacin da shigo na zo da lokacin da ita kanta karamar hukuma na ji 283 da suke tarawa.
Na'am.
Na zo tare da aiki a gabana da yawa, musamman harkar ilimi, lafiya, ruwan sha da hanyoyi.
Na'am.
Lokacin da na zo na kwamiti, Allah taimake ni samu wannan tsarin farko ce da na samu shi ne ku
Ɓangaren ilimi kenan.
2018. Eh, ina zuwa na da yaran mu gabaki da ba su ci ku ba.
Subhanallah.
Sai da mai ƙoƙari na biya 275 a wannan lokacin. Kuma 275 sai na tara mawa 180 makarantu na gaba da secondary, wanda yanzu waɗansu su a wannan karan sun gama, kuma yanzu zan ba su jari.
Na'am. Masha Allah.
A nan shekara ta biyu mu sai da ya biya mutum 839 na ku. Shekara ta uku sai da na biya mutum 700 da wani abu ne ko ni na biya musu, kuma nake sa musu admission, kuma ni nake biya musu.
Na'am.
Ina da yara a Katsina, ina da yara a Kebbi, ina da yara a Niger, ina da yara duk university da kika je, ina da yara da ni nake biya musu.
Wato bayan cikin ƙasar nan ma har wajen ƙasar ta da ana iya zuwa ana iya biyawa.
Duk muna biya, ni muke biya da revenue ɗinmu da muke samu.
Masha Allah.
Yanzu ɗin nan nake ga miki da makarantu waɗanda yara wanda motoci ne, saboda in na fito daga gida zan zo Kano, zan takwas tara zan ga yara a bakin titi. Ni na sai musu motoci, buses dogaye wanda suke ɗaukar yara 50, 55 zuwa 60.
Na'am. Ɗalibai suke ɗauka kenan?
Ɗalibai suke ɗauka free of charge, shine yan primary da secondary.
Na'am.
Duk na sa su a route guda uku, daga Dawaki zuwa Dawanau, daga Dawanau zuwa Gwama, ita ce ya kai mu da Bichi, daga Tumfafi abin da ya kai mu boda da Kwanaduma, iyakacin mu da Minjibir kenan. Kullum ni muke sabisin ɗin motocin nan, mu muke biyan direbobin nan, suna nan. Kuma duk term idan muka zo yanzu da yau za mu raba uniform na 'yan makaranta mutum 1,100 suna nan ɗinkakku. Za mu raba likafani garuruwan mu da ma'aikata 38 suna nan da kuɗaɗen da za mu masu, kowanne mun sa masa envelope. Kuma yanzu na sai mota ta MUT wanda zan haɗa ba su yanzu da admission na yara 75 Wanda yanzu ina nan shi ma zan bikin ba su da yara yanzu yau din mai suna guda 100 daga Thomas Ɗanbatta. Za ki ji gobe za mu musu screening, za mu ba su admission mutum 170 a yanzu. Kuma mu za mu biya musu.
To ita ma Ɗanbattan tana da cikin local government ɗinka ne?
Ba ta cikin lokacin a yanzu da muka buga tsina lokacin government ita ce.
A no ba.
A yara ne suke tafiya makaranta, kuma 'ya'yanmu ne, dole mu biya musu.
Haka ne.
So at least da ki ga a shekara muna biya yara at least wajen over from 20 to 25 million naira. Saboda haka fisbilillahi, yanda shi gwamna yake mana, shi sa mu ma muka fito muke. Kuma shi ne yake ga miki a yanzu za mu bikin ba su, kuma yaran mu a yanzu mun biya da wanda muka biya a IJMB last year sun ci, wasu about 40 sun ci. Yanzu mun biya musu wajen almost over 40 600 last week. Na biya kuma masu index, akwai su a Malumfashi, akwai su a Kazaure, akwai su a abin ɗinsu, annex ɗinsu na Kazaure, akwai su a nan Giza. Da haka yanzu mun haɗa ko su yanzu na biya musu 750,000 to wa ɗin ta ɗin yanzu da kira account ɗinsu za a samu su kowanne.
To masu kallon mu gaba ɗaya, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a cikin wannan shiri na Ganduje Dausayin Waraka, wanda a yau muka tattauna da bakonmu Honorable Ado Tambaikwa. Sunana Aisha Labaran Hussein kamar kullum.
Aiki komin dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi maka da kunu madara, ba ma neman jini jikin fara yawa.
Aiki komi dare.
Kyale wani gwagwa babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi maka mai da kunu madara, ba ma neman jini cikin fara yan uwa.
Aiki komin dare.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Ja in ja ta kifar da ja mai bakin hali. Guna Ganduje.